Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Wallahi Rarara azzalumi ne, ya cuce ni kuma ya cuci rayuwata, ya cuce ni kuɗaɗe masu yawa. Zai ja ni mu je mi kamfen na siyasa, a bashi maƙudan kuɗaɗe, amma sai dai ban 300,000, 200,000. Babbar magana. A karan farko Adam A. Zango ya fitar da ayar da take bakinsa, ko kuma mu ce ya bayyana sirrin da yake tsakaninsa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, domin kuwa ya tona mai asiri a yau ɗin nan a hirar da aka yi da shi a gidan rediyo. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar hirar tasa, ku tsaya ku saurara ku ji yadda Adam A. Zango ya bayyana yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya cuce shi. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Babbar magana. A karan farko an hira da Adam A. Zango, ya bayyana wani sirri, ko kuma mu ce sirrin da yake cikin zuciyarsa, wanda ya daɗe yana ɓoyewa bai bayyana wa mutane ba, a dangane da cutar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mai.
Yana da kirki.
Da ya zo kan wannan magana, sai na tuna da wani furuci da ya yi dangane da ɗaya daga cikin manyan mawaka a masana'antar nan, Dauda Kahutu Rarara. Da same thing, irin wannan kalubalen ka jefa akan shi, akan cewar misali yana kiran ka ku tafi ku je ku yi aiki tare, amma kuma like yana gaza ɗaukar hakki ko na wahalar da ka je ka yi masa, har kake kirarin a tsawon cikin shekaru 7 da kai kana bin shi kuna harkar siyasa baka ribaci naira miliyan 3 ba. To wai Adamu, miliyan nawa kake tunani ne da kake hasashen samu har kake korafi akan miliyan 3 ba ta wadatar ba a shekara 7?
Ai a tafiyan da na bi Rarara, a talauci a kimata, wanda idan duk inda muka je ni ake askawa a ce Kafin shi.
kafin shi. Kai ne face ɗin.
Yawwa, saboda shi kan shi ya riga ya san fuskata da fuskar shi ba ɗaya ba ce. Ka fahimta? Don haka duk inda ka je da ni, in Allah ya sa yadda akwai mutunci, zaka samu mutunci, zaka samu girma kami a maimakon ya tafi shi kadai.
Za a yi amfani da kai a cimma buri.
Za a cimma buri, yes.
Kuma
shi ne tafiyarsa ce, shi ya ce zo mu tafi. Amma idan aka ce zo mu tafi, da muka tafin nan sai aka ce gashi an baka ₦1,000, ai ka ba Adamu ₦200. Idan aka ce gashi an baka miliyan 100, ka ba Adamu miliyan 20.
Babu wata yarjejeniya ne dama tsakanin kamo?
A Bari in baka labari dalilin da ya sa ya yi using ɗina ba tare da na yi wani abu ba har aka ɗauki wannan dogon lokaci. Ni wani mutum ne wanda nake da kawaici da kuma a biyayya. Lokacin da ya fara zuwa gidana a matsayin masoyina, ya zo muka gaisa.
Fan kenan.
Eh, a matsayin fan ɗina muka gaisa. Dama ana ce ma a Rarara ai yana mugun sanga fan ɗinka ne, kaza da kaza da kaza. Sai wata rana ya zo ya kawo min ziyara. So a ranar da ya zo ya kawo min ziyara muka gaisa, zai tafi, sai ɗauko 500,000 sai bani kyauta, ban masa aikin sire ba. To kaga wannan ɗari
Ta ka fanshi.
Maganin tsautsayi.
Wallahi.
Ka san ba gida tsarin aikin gwamnati.
Ai zancen ya fito.
Wannan 500 ɗin ita ce ta sa ya ta ja, ya ta jan na kamar raƙumi da aka kawai saboda ya kyautata mun ba tare da na mai aiki ba. To amma yanzu gashi aikin nake yi, to ba da kuɗin aikin ba.
An hana ka.
Yau kawai kawai ina ce a ai muna tafiya, wata ran zai mun sanadin samun wani abu mai nauyi.
Wai mun
Gobe, jibi, shekara 1, shekara 2, shekara 3. Mun je Niger campaign. Ku yi haƙuri fa, saboda wasu za su ɗauka wallahi kamar sharri nake masa. Mun je Niger shaidan ai mun je Niger campaign, mun je Niger campaign, wallahi tallahi da 50,000 ya bani.
A Niger?
Yes.
A Rarara?
Yes.
A wai Adam A Zango?
Yes, Adam A Zango. Na karɓa kuma ce a ba komai ciya mana. To abin da nake so dan kallo ko kuma masu sauraro su gane, dama can Adam Zango ba mai kuɗi ba ne.
Amma ka lissafa ka sayo mutane da yawa motoci in sa kwanaki har an ɗauki nauyin wasu yara na karatu da sauransu.
Na'am.
Ka ce mara kuɗi Zai yi alkhairi.
Zai yi wannan?
Ai abin sirri ne.
To a buɗe mana shi mu gani.
Akwai abin da ba zai yi a buɗe shi ba. Amma personally ni ka ce min mai kuɗi, a ni ba mai kuɗi ba ne.
Lakanin addu'a ce ba za ka ba mu ba?
Ba laƙa.
Ka gane?
Ko wurin?
Ka gane ni, wato ni a magana ta gaskiya shine ba mutum bane mai son tara kuɗi. Wataƙila da ina tarawa za su taru. Shine ake cewa masu rariyar hannu ne ko me ake cewa? Duk abin da na samu zan yi amfani da su a wannan lokacin, ko kaina, ko a cikin 'yan uwana, ko 'ya'yana, ko a cikin Yarana, ko wanda ma bani da alaƙa da su.
yaranka.
Duk sanda na samu kuɗi, ni ma ban sani ba. Wani lokaci kuma in nayi na gama, sai in dawo ina da na sani. Saboda ni da kaina zan ta ƙirƙira, baka tambaye ni ba ma zan ce maka wani ba na kawo nan maka. Ko kuma zan iya maka, zaka zo ka ce min wallahi ina da matsala kaza, sai in ce ma bani da kuɗi. To amma duk sanda na samu Yawwa, kawai sai shi da dawo min wannan, daga na ganka zan tuna cewa fa wata 2 da ta wuce, yawwa, kawai sai in yi maka.
ya shiga budget.
Kuma ni ba mai samun kuɗi bane manya, gaskiya ban samun kuɗi masu yawa. So ni bana cikin jarumai masu kuɗi, sai dai masu rufin asiri. Amma ni ana tafiya da ni a samu kuɗi, mahaukatan kuɗi, amma ni bana samu.
Za a yi.
Kuma hakan bai sa ina in ce na daina bin su ko wani abu. Kowa ya ba duk waɗanda kake ganin suna samun kuɗi da ku ne ba su yi amfani da ni wajen samun manyan kuɗi ba. So amma abin sai in kasa gane baƙin ciki suke mun, a'a soyayya suke mun, a'a jira suke kamar in an zo faɗan ƙarshe ɗin nan.
Eh, sai a samu kuɗin ka da yawa.
A haɗa, eh.
A haɗe maka su gaba ki
Bari ma in baka wani labari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon da aka yi hira da Adam A. Zango, na san cewa ka ji yadda ya fito ya bayyana irin alaƙar da take tsakaninsa da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, da irin kuma zaluntar rayuwarsa da yi, da kuma irin cutar rayuwarsa da yi. Haka zalika kuma ya bayyana cewa Rarara ya mai abin da ba zai taɓa mantawa da shi ba, domin kuwa su je su kamfen a basu maƙudan kuɗaɗe, ya zo ya bashi 200,000 ko kuma 300,000, hakan bai kyauta ba. Mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin da cutar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Adam A. Zango, domin kuwa duk wanda ya ji wannan maganar sai ya bayyana cewa Adam A. Zango yana da haƙuri a rayuwarsa, domin kuwa ba kowanne jarumi ne zai juri irin waɗannan abubuwan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mai ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Me za ka iya cewa kuma wacce shawara za ka iya ba wa Adam A. Zango? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.